Ana iya ɗauko shi a Play Store. Kana iya zuwa ka shiga cikinta, za ka kalli token masu trending, sannan a gurin za ka samu token masu kyau. So amma dole sai ka yi apply na on-chain analysis a kanta. Idan ka shigo za ka kalla, gashi nan yanzu wannan duk token ne da ake launch. Ga wani coin wai Kinbok. Wallahi token ɗin nan tun ana pre-sale, tun a presale na ga token ɗin nan, kuma na yi bincike akan token ɗin, na yadda da token ɗin. Wallahi bayan an zo an yi launching ɗin shi, bari ku gan shi, bari in sa shi a daily time frame ɗin shi. Bayan an yi launching ɗin shi, kawai naga ana dumping ɗinsa. Wallahi ban sake sa ido na akan sa ba. Kawai ashe bayan an gama dumping ɗin nan, kaga yadda aka zo aka zari coin ɗin nan ya daga, kuma har white paper da roadmap nashi da komai sun shirya mishi, gashi da active community a Twitter, amma Allah bai sa na yi attention akan shi ba. To idan ka shigo kan coin irin wannan, zaka bincika, zaka fara zuwa nan gurin da aka sa check ne. Kaga a can website kaga dan wani abu mu gani sign a nan gurin, shine inda yake kai mu kan security checkers ɗinta. To ita kuma application ɗin, ka ɗauko wannan gurin da aka sa check ɗin nan, zaka dinga tabawa, inda zai kai ka gurin da zaka yi checking ɗin smart contract ɗin akanta. So idan muka shigo nan gurin yanzu, so gashi nan bayan ya buɗe mana, za mu kalli menene akan smart contract ɗin nan. So abin da nake so ku gane, kun ga wannan ne akan shi, wannan ɗaya. To yanzu za mu ɗan bincika kasan smart contract ɗin. Za ku ga nan gurin irin turancin ne suka caccanjawa. So kun gani nan blacklisting, kamar yadda na yi magana akan na bidiyo akan security checkers cannot mint, kaga mintable ne. So a wani security checkers ɗin zaga an ce maka mintable, sai ga an sa no. So kaga nan gurin suka sa cannot mint, so cannot take back ownership. So nan gurin irin su ownership renounce da sauransu ne. So wannan dai zaka ga ana so ka kalli yadda ka gan shi good good ɗin nan, ba a so ka samu wani wanda ya nuna ja. Wannan na muku a taƙaice ne saboda bidiyon kar ya yi tsayi. In ba ka ba sai mu yi bayanin kowanne function, abin da yake nufi ana. Amma insha Allah tun da bidiyoyin muka fara, za mu yi ci gaba da yi a hankali. So idan ka zo daga kasan nan gurin, bayan kaga can gurin duka ya baka green, sannan kar ku manta verifying ɗin nan gurin yana da muhimmanci. Warning ɗaya ba shi da matsala insha Allah. Sannan danger ba a so kaga danger ko guda ɗaya. Sai kuma unknown nan, wanda shi ma ba a so ka kalli ya wuce ɗaya ko biyu. Shi ma in ɗayan ne, za ka sake ci gaba da bincike don ka kwakulo menene wannan abu na ɗin. So idan muka zo nan gurin, a nan gurin za ka duba top holders ɗin shi. Kun gani abin da aka sa top holders, yana da holders sun 2,978. So idan muka yi ƙasan nan, za ku kalla null address ne, shine address ɗin null address, address da ake burning ɗin token, sun yi burning ɗin 3.8%. Sai kuma ga wata wallet wanda take riƙe da 2.2%, sai wannan 1.9%, 1.3%. Kaga duka babu wata wallet da take riƙe da 5% ma da zai daga mutum hankali. Sai ka taɓa nan gurin don ka ga liquidity lock ɗin shi da kuma time ɗin da aka mishi wajen locking liquidity. So idan ka shigo nan gurin, gashi nan za ku ga wallet ta farko ta yi locking ɗin liquidity a 18 ga watan 1 da muke ciki, 2024 ɗin nan. Sannan unlock ɗin zai fara a 16 ga watan 7. Wanga kenan yanzu an yi locking ɗin coin ɗin ne na wata 6. Mun kalla za a ending ɗin locking ɗin a 16 ga watan 7, duka a ranar za a fara unlock ɗin shi, kuma a ranar za a gama. So kaga yanzu locking ɗin liquidity nan na wata 6 aka yi locking ɗin shi. Sannan ga top holders ɗin, holders ɗin da suka yi locking. So nan gurin kusan an yi burning ɗin 8% ne ma. So nan kuma ga sauran percentage ɗin da ta yi locking ɗin. So abinda za mu ƙara bincike a nan, za mu ɗauki contract ɗin, sai mu tafi kan ɗaya security checkers nan da muka duba akan Munachi, wanda muka duba akan Gecko Terminal in ba ku manta ba. So zan kwafi address ɗin daga nan gurin, zan koma sai in je in shiga abu da. So ku duba market cap ɗin shi daga nan gurin, gashi nan market cap ɗin shi dala 900,000 da wani abu. So ta iya yiwa coin ɗin nan ka je ya je wajen 5 million, 6 million, wannan ba wani abu ba ne. Idan kai apply ɗin fundamental, ka kalli kan Twitter shi da sauransu, zaka ɗan ƙara ganin roadmap da waye-waye abin da ke tafiya. Dan na gaya muku ni tun akan wannan platform ɗin na kalli token ɗin, platform ɗin da ake ce mishi PinkSale, gurin pre-sale. So yanzu zan duba Gecko Terminal dan sa in je kan Munachi, saboda ina da buƙatar ganin abin da Munachi za ta bani akan smart contract ɗin game da abin da shafi liquidity da sauransu. So wani sa'in na gaskiya a mafi yawa inda ab.ai ta bani result mai kyau akan smart contract, ban cika tsawaita ma wani bincike ba, amma dai yana da kyau ka ƙara binciken, an gane? So gashi nan Kingbok. So idan muka zo nan, za ku ga Ga market cap ɗin shi ta rufa 1 million a yanzu yanzu. So yanzu zan shiga security checkers ɗinta. Da muka yi ƙasa za ku ga yau. So kun ga abin da security checkers da muke muku bayani, DeFi dot scanner ɗin nan tana da matuƙar muhimmanci. So yanzu zan buɗe a nan gurin. So in fara buɗe Go Plus ɗin nan. So security checkers biyu ne, kun ga ɗaya ta farko Go Plus, sannan ta biyu kuma DeFi scanner. So su biyu ne akan Gecko Terminal. Sannan na uku akwai abin duk da na nuna muku inda mutum zai buɗe irin su Monarch da sauransu. So yanzu zan ɗan yi scrolling ƙasa, zan buɗe ita Go Plus ɗin da farko. So zan zo buɗe DeFi. So ga abin da DeFi ta bani dai. So kusan dai ba shi da risk, gani. So amma kamar akwai 8 issue, ya kamata abin ya buɗe mun completely. Show more. So website ɗin ne sometimes suna update. So amma da idan ka zo ka sami arrow nan, in ka taɓa shi za ta buɗe maka shi ne gaba ɗaya. Sannan amma har yanzu gaba ɗaya sun ɗan yi hiding ɗin abin, so dole sai mutum ya bi kan website ɗin. So nan gurin da ka kalla ɗin na address ne, ko da kan scanner browser ka rubuta defi dot d d.fi scanner ɗin nan, kai scanning zai kai kan wannan platform ɗin wanda na ce muku da shi da Go Plus duka security checkers ne. So amma bari mu fara taɓa nan gurin daidai nan ɗin ya buɗe mana na Go Plus, mu ɗan ga result ɗin da za ta bamu akan smart contract ɗin token ɗin. So idan muka duba nan gurin za ku ga gashi nan. So ga abin da ake cewa risk item da kuma attention. So kamar warning da abin nan ta bamu, so kaga su babu koda guda ɗaya akai. So idan kai ƙasa za ka kalli abin da ya shafi wayannan smart contract security, gashi nan no proxy. So duk zan ɗan ƙara muku bidiyo misali ko da zuwa gobe akan bayani akan wayannan main function da sauransu. So kun gani duka babu wani abun da ta baka wani alaman ja, duka ta yi good din shi. So tana detecting din smart contract din yana da kyau. So amma ni na gaya muku na fiye da wannan DeFi ɗin nan. So bari mu danna ita ma mu je kan site din saboda mu kalli abin da ta zo mana da shi akan game da smart contract din. So ga DeFi na ta buɗe mana. So za mu ɗan jira ta ɗan yi wannan abin nata. So suna analysis din smart contract ne. So za mu ɗan jira na sha sun yi facing ɗin smart contract ɗin. So nan za mu yi later. So kamar da kuke gani gashi nan, wannan shine kan abunan DeFi. So DeFi scanner. So idan muka zo ita ma gashi high risk ta bada 1, sai kuma medium risk, sai kuma attention require. So wannan attention require ba wani abu bane, abubuwan da ake buƙata ne. So abinda attention require, so ba wai abubuwan da ake buƙata ba ne, abubuwa ne da za a yi attention a kansu, amma ba abubuwa ba ne da za su zama matsala direct akan security, akan smart contract. So idan muka duba detector nan, abin da ta fara bamu shine high risk din da ta bamu shine transfer fee. So transfer fee gashi nan. So transfer fee kuma abin da magani akan smart contract din can, idan ba na manta ba, like how many percent ne. Sai kuma wanda ta ce mana medium risk nan shine recently deployed contract. So sabon contract ne. So sabon smart contract misali wanda bai kai sati ba. Yau gashi nan abin da suke faɗa, the smart contract was deployed less than 14 days ago. So suna gaya maka contract ɗin gaba ɗaya bai kai 14, yana ƙasa da 14 days ago da ƙirƙirarsa. So suna maka wani ɗin sai ka kiyaye irin wayannan smart contract ɗin. So abubuwan da muke tsoro akan smart contract gaskiya duk ba mu kalla ba, mun gani. So shi yasa wannan token ɗin za a iya trading ɗin shi sosai sosai da sosai, zai iya zuwa duk inda ake tunani. So irin abubuwan da muke tsoro akan smart contract kuma insha Allah, so ku saurare ni bidiyo na gaba, wanda Allah da zan muku bidiyo na biyu, sai mu kalli irin wayanda ake attention din in a gani akan smart contract.
Totally ba a sauraron irin wannan token din, balle aje a haushi. So na kuma nuna muku yanzu wannan coin din zaka iya daukan abin din shi, ka je kan, in kana so ka dan gudanar da fundamental akan shi, kana ɗauka, kana iya zuwa ka ɗauki smart contract din nan, contract address din nan, ka je kan DEX Screener. In ka je kan DEX Screener, kai pasting din shi, in ya fito sai ka je ka yi bi inda za ka yi searching din shi akan Twitter, ka kalli suwaye ba masu backing din project din, suwaye callers ɗinsa wanda suke backing din shi. Sannan ka ga Twitter handle din token din, yaya engagement din shi yake da mabiyansa, yaya yanayin abin ɗinsa. Sannan kuma ka bi in sun yi updating website, ka bi ka kalli roadmap da white paper su, me yake tafiya a kai. Sannan idan da Telegram duka kana iya dubawa ka kalli menene attention ɗin mutane a game da project din. So wannan shine. So kamar da kuke gani na shi akan DEX Screener. So shi nan ba su ok, sun yi update. So kana iya zuwa nan dai still kai bi kai searching din shi. Kun kalli magana da na muku, na ce mafi yawa token masu kyau za ku kalli ana samun abu nan. So kun ganin Token Sniper ma har sun saka bayanansa 100%, sun ce smart contract din masu kan yana da kyau a gurin su. So ita ma wannan ana bi ta kanta, tana nuna security lock, kwana nawa aka yi locking din coin, kun gane ai. So wannan shi tana nunawa. So yanzu abin da zamu yi, zamu shiga nan gurin direct zuwa kan Twitter don mu kalli su waye suka yi calling din coin din kan Twitter har ya samu attention na mutane haka. Sun dubo yawan influencers nan da yanda nuna muku yadda ake gudanar da fundamental akan Twitter. To wannan abin za ku yi applying akan project bayan kun gama verifying da smart contract din shi. Saboda bana son bidiyon ya ƙara yin tsayi sosai, sun Allah da sai mu haɗu da ku a bidiyo na biyu. So idan ka zo nan ka ga ya nuna ma haka, kana iya dawowa ka shiga kan Twitter handle din shi directly. Za ka kalli duk wanda ya posting a kai ma Twitter za su handle din za su yi retweeting din shi. So kun ga Twitter handle din shi 5000 followers. So gaskiya zan sake research kan coin ɗin nan. So amma gaskiya dai based on research nan da na yi, gaskiya coin din yana da kyau. Da muka duba in sun yi posting, mutum 700 da wani abu suna watching. Ka duba liking na mutane. Sannan ku duba wannan 4 hours da posting din shi, mutum 2000 da wani abu sun yi watching, ga mutane masu liking. So wannan shine fa inda ake gane token da zai iya yin wani abu, kun gan shi. Sannan kuma za ka shiga cikin roadmap nashi ka kalli yadda aka tsara website ɗin shi. So wannan shine kaɗan daga cikin bidiyon da zan fara mana akan BSC insha Allah. Sai mu haɗu da kuwa bidiyo na biyu.